Zan iya fara? Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 29 ga watan ɗaya miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2026, afwan, da biyar. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Najeriya. Wannan mimbari na babban malami a Doktor Idris Abdulaziz, hafizahullah. Muna wa malam fata da addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi lafiya. Kamar yadda muka sani dai, a halin yanzu malam yana umura kuma haɗe da jinya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba malam lafiya. Muna neman addu'a ga waɗanda muke tare da su a nan masallaci a halin yanzu, da kuma waɗanda suke kallon mu kuma suke sauraron mu ta kafar yaɗa bayanai da saƙonni ta social media a ko'ina suke a duniya. Mu yi wa malam addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi lafiya. Allah ya yaye masa wannan cuta, Allah kuma ya sa ta zama kafara gare shi. Allah ya yaye wa dukkan marasa lafiya musulmi a ko'ina suke a duniya cutar da ke damunsu.
Sannan mutanen karamar hukumar Mangu a can jihar Plateau su ma suna neman addu'ar 'yan uwa musulmi a ko'ina suke a duniya, sakamakon fama da suke da wasu abokan gaba wanda suke ƙoƙarin cutar da su, wanda koyau ɗin nan ma sun samu 'yar wata barazana, amma Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da nasararsa ya kawar da ita. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ɗauki ga waɗannan 'yan uwa musulmi da suke wannan karamar hukuma ta jihar Plateau. Allah kuma ya taimake su akan abokan gabansu, da ma dukkan musulmi a ko'ina suke a duniya. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci, wato karatu da muke na abin da ya shafi tauhidi a wannan littafi na tauhidi mai suna Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid, sharhi wanda babban malami a Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan ya yi wa wannan babban littafi na babban malamin tauhidi, malamin sunna, a Sheikh al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, mai suna Kitabut Tauhid. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci a cikin wannan karatu, ya azurta mu da karantawa daidai da fassarawa daidai da yin bayani daidai. Allah kuma ya sa ya zama sila gare mu zuwa ga samun alkhairi na duniya da lahira baki ɗaya. A karatun da ya gabata mun karanta hadisi na dab da ƙarshe a cikin babin da muke ciki a wannan littafi mai albarka, shine babu ma ja'a fi kathratil halifi. Muna hadisi na dab da ƙarshe, muna hadisi na dab da ƙarshe. Da mun karanta hadisi ɗaya, to daga nan hadisai da aka kawo a wannan babi sun kawo ƙarshe. To in ban manta ba, a karatun satin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarashin bayanin wannan hadisi da muka karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, har dai zuwa ƙarshe. Mun tsaya akan bayanin annabi na cewa bayan waɗannan ƙarnoni guda uku wasu za su biyo baya wanda ba za ma a dinga neman su yi shaida ba saboda rashin amanarsu da rashin cancantansu da yin shaida da rashin damuwa da lamarin shaida, wadda ba za a neme su ba. In dai a neme su ne su yi shaida, ba za a neme su ba, amma kuma su za su dinga yin ƙoƙarin cusa kansu don su ba da shaidar, don dama shaidar su ba ta gaskiya ba ce ba, shaida ce ta ƙarya. Mun yi bayani a kansu a baya, wadda annabi ya dinga ambaton abubuwa daban-daban. Bayan annabi ya ce za su dinga yin shaida ba tare da ana neman su yi shaida ba, kuma za su dinga yin ha'inci, ba za kuma a ba su amana amana ya sha a hannunsu ba.
Kuma za su dinga yin bakance, amma ba za su cika bakancen ba. Na ƙarshe da muka tsaya bayani a kansa shine Annabi ke cewa kiba, kitse zai bayyana a cikinsu, sakamakon ba addini ne damuwarsu ba, rayuwarsu gaba ɗaya sun gina ta ne akan duniya da sha'awowin duniya. Ya za a yi kawai su ci su sha, su cika tumbinsu, su hau kan gadajensu su kwanta su tabarci har da gwarti. Dukkan wata hidima ko kuma hidima na addini ba damuwarsu ba. Kullum inda ƙoƙarinsu yake, yaya za a yi kawai su samu duniya. Ina suka fito duniya, me suke yi duniya, ina za su je duniya. Duk wani ta'i da za ka musu ma in ba duniya ba ne ba su son sa. Duk wata maganar da za ka kawo musu in ba duniya ba ce ba, ba sa son wannan taɗin. Sun karkata ne zuwa ga duniya. Saboda haka za ka gansu da manya-manyan tumbi, sun tara nama, sun tara kitse, saboda kawai su kullum kawai damuwarsu mutuwa ne kawai da duniya. Ba sa ma ba da wani lokaci balle su ibada. In kana yawan ibadan Ubangiji kowane lokaci, ba za ka dinga irin wannan ƙimemen jikin ba. Amma in ya zama na kai kawai ka shantake, ka miƙe, kai ɗan ahole ne, ɗan amore kawai, kuɗi ya zo a ci a sha, a yi batsala, a yi tsiya, a yi yawace yawace, a yi kaɗe-kaɗe, a yi tsalle-tsalle, a yi waƙe-waƙe, a ci a sha, shikenan. Wanda kuma wannan ɗin ya bayyana. To shine inda muka tsaya, shine bayani akan wadda kuma shi kuma kibarsa ko kitsensa ba wai da gudumawarsa ta samu mafa, babu wani zargi a kansa. Za ka samu wani da ibada, ba kuma kawai kan ni'imtuwa da duniya ya shagala ba, amma Allah cikin ikonsa kuma sai ka gaishe da jiki, ya tara nama, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan babu zargin komai a kansa. Zargi yana kan wanda gaba ɗaya ka cokan ya tara lamarinsa kan duniya kawai da sha'awowinta, yake halal ma yake haram. Wani haka zaka same shi, wani kan ma yake halal yake haram. In dai zai ci ya sha, ya gina babbar gida, ya hau babban mota, ya auri kyawawan mata, to ko ta ina da ma dukiyar kawai ta zo ba damuwarsa ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'tiyanna ala nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mala amin halal am min haram. Annabi ya ce wani zamani zai zo wa mutane, mutum ba zai damu ba ta ina dukiya za ta zo masa, ko ta halal ne ko ta haram, shi dai in zai yi walwalansa ya ni'imtu, ya sha fanka, ya sha AC, ya ci ya sha, ya ɗinka kaya masu kyau, ya hau, ya gina gida mai kyau, ya sayi motar hawa mai kyau, ya auri kyawawan mata, ya yi walwalansa, shi bai damu ba. In dai duniya ta samu kawai shi ke da lahira ko oho. Ba ga ai wannan zamanin an tsinci kawuna a cikin haka da yawa da yawa. Dama maganar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Annabi baya ƙarya. Kuma duk abin da ka ji Annabi ya faɗa maka, wallahi ɗauki biro zana, ka yi signing, buga sitam, abin nan sai ya faru, sai ya abu. Sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wannan tsarkakewa ne da Allah da kansa yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga irin waɗannan mutane sun bayyana da yawa yanzu, manya-manyan ko kuma da yawa daga cikin masu tumbin nan, masu kitsen nan, ta ina suke tara dukiya? Ta haram.
Za ka samu wasu manyan ma'aikatan gwamnati ne, kuɗin gwamnati suke sacewa, kuɗin al'umma suke yin babake da suke handama, suke rubda ciki a kai, su ce su sha, su tara nama, su tara kitse. Aliya sun manta Annabi ya ce dukkan wata namar da ta tsira daga haram, wuta shi ya fi cancanta da ita. To saboda haka wa'annan mutane da za su zo bayan ƙarnoni ukun nan, za a same su da ire-iren wa'annan ababai da aka ambata. Kitse zai musu yawa saboda ba akwai raunin musulunci tare da su, akwai raunin na ibada tare da su, akwai raunin damuwa da sha'anin ibada tare da su. Akan me suke? Kullum kawai akan shagalin duniya suke, su ci su sha su shantake. Sakamakon haka dole kaga suna ɗima-ɗiman cikuna, ɗima-ɗiman jikuna. Amma ba kowa ne kuma yake yin jikin a sanadiyar haka ba. Shi yasa aka yi exempting ɗin wasu, aka ware su a gefe, aka ce duk wanda shi kuma shi akwai ibadan, akwai bin Allah, akwai da'a wa Allah, akwai damuwa da addini, akwai shagaltuwa da addini, amma duk da haka kuma sai garin jiki saboda kawai haka nan Allah ya so, ba tare da shi kawai ya shagala ne ya koma kan duniya kawai ke ta walwalarsa ya zama sanadiyya ya zama haka ba. A'a, shi dai kawai Allah ya riga ya nufi haka nan ɗin kawai, ba tare da wata gudumawarsa da ta shigo ciki ba. Wannan babu wani zargi a kansa. Amma wanda shi bai damu da addini, bai damu da hidimar addini, bai shiga da kan duniya kawai, ya ta neman kawai ci da sha da cika tumbi da tara kitse da tara abun nan, to wannan akwai zargi a kansa. Na'am, kun san kamar yadda muka saba a karatunmu, muna bibiyan fassarar ɗaiɗaikun kalmomin hadisi yadda malam ya kawo su. Malam ya ce fi sahihi, can da muka karanta a farko an ce fi sahihi an Imran, wa fi sahihi an Imran bin Husayn. Yace ma'anan fi sahihi ɗin nan, ya ce yana nufin fi sahihi Muslim. Amma mala a nan ya dan sami dan kuskure, ba a sahihu Muslim ne kawai ya zo ba, ya zo ma a Sahihul Bukhari. Shi yasa za ka ga sauran masharhanta wannan littafin sukan kawo fi sahih din ma'anansa fi Sahihil Bukhari wa Muslim. Amma malam Allah ya gafarta masa, iya abin da ya ce fi Sahihi Muslim ne. Yace inda ya ce qarni ɗin nan, ai ahalu qarni, ba ce khairu ummati qarni ba. Yace to abin da yake nufi da qarni ɗin nan, ai ahalu qarni, mutanen qarni na wanda ne zamani tare da su. A wa humus sahabatu, su ne sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal qarnu, idan aka ce al qarnu shine kullu tabaqatin minan nas, duk wani, wato wani ɓangare na wasu jama'a ko wani taro na wasu jama'a, a muqtarinina fi waqtin, wanda suke haɗe a lokaci guda, suka yi zamani guda, generation. Dama generation generation ne, wannan generation din ya tafi, wannan generation din ya tafi, wannan generation din ya tafi, wannan generation din ya tafi. An gane? To ƙarni shine generation. Mafi alkhairin generation shine na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai generation ɗin da ya biyo na manzan Allah, sai generation ɗin da ya biyo generation ɗin da ya biyo generation ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, ya ce sa'an nan kuma sai waɗanda suke biye musu, wa humut tabi'un, su ne tabi'ai. Thumma alladhina yalunahum, sa'an nan sai waɗanda kuma suke bin su, wa hum tabi'ut tabi'in, wa hum tabi'ut tabi'in, su ne tabi'an tabi'ai, bi ma'ana waɗanda suka biyo tabi'ai. Tabi'ai su ne waɗanda suka biyo bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne tabi'ai ko?
Ko ce suka ma rayu da suwaye? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ake ce musu tabi'ai. Sa'annan tabi'u tabi'in su ne kuma wanda suka biyo waɗanda suka biyo sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda annabi ke cewa yashhaduna, suna yin shaida. Can inda ya ce yashhaduna wala yustashhadun, ma'ana yashhadun inna ai shahadata zur, za su zo suna shaidan zur, ba su gani ba, ba a yi da su ba, ba su sani ba, su zo su ba da shaidar da ba su da masaniya a kai. Waɗanda duk sukan faru ne bayan waɗannan ƙarnoni uku ɗin sun shuɗe. Ya ce wala yustashhadun, ma'ana wala yustashhadun ɗin nan shine ai la yutlabu minhum shahadatu, ba za a nemi shaida daga gurinsu ba, ha li fisqihim, saboda fasikancinsu, aw listighfafihim bi amriha, ko kuma saboda sauƙaƙawansu da al'amarin shaida ɗin, ba su ɗauki shaidan a matsayin wani abu ne mai nauyi ba, sun ɗauke shi ne abu mara nauyi, ba komai ba. Saboda haka za su iya ba da shaida, wato shaidar zur, saboda suna ganin shaidan ba wani abu ne a gurinsu. Wa adami taharrihim sidiqa, da kuma rashin kirdadan gaskiya da suke da shi, ba ruwansu da kirdadan gaskiya. Ya ce wa yakhunun, ma'anan wa yakhunun ɗin nan za su dinga yin ha'inci, ai yakhununa mani tamanahu, duk wani wanda ya ba su amana sai sun ha'ince shi. Ya ce wala yu'tamanun, kuma mutane ma ba za su ba su amana ba, ai la ya'taminuhumun nas, mutane ba za su ba su amana ba, ba za su aminta da su ba, li zuhuri khiyanatihim, saboda bayyanar ha'incinsu ƙarara. Kuma wa yanzuruna wala yufun, ya ce wa yanzuruna ɗin nan wala yufun, za su dinga yin bakance ba za su dinga cikawa ba, ai la yu'adduna ma wajaba alaihim bin nadri, ba sa bayar da abin da ya wajaba a kansu ta hanyar bakance. Kuma wa ya zaharu fihi musliman, kuma kitse zai bayyana a cikinsu. Ya ce asimnu shine kasratul laham, shine kasratul laham, yawan nama. Wa zalika, hakan yakan faru ne lita umihim, saboda ni'imtuwansu, wa ghaflatihim anil akhirah, da kuma rafkanansu daga lahira. Al-ma'ana al-ijmali, dunkulalliyar ma'ana na wannan hadisi, malam ya ce yukhbiru sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana ba da labarin cewa anna khaira hadhihi al-ummati, lalle mafi alkhairin wannan al'umma, alqurunu thalathatun, su ne karnonin nan guda uku, wa humu sahabatu, su ne sahabbai, wattabi'una, da tabi'ai, wa atba'u tabi'in, da kuma mabiyan tabi'ai, li zuhuril islam fihim, saboda bayyana musulunci a cikinsu, wa qurbihim min nurin nubuwa, da kuma kusantansu ga hasken annabta. Yace thumma ba'da hadhihi alqurun almufaddala, sa'an nan bayan wa'annan karnoni uku wa'anda aka fifita, yahduthu sharru, sharri zai faru. Bayan wa'annan karnoni guda uku sharri zai faru fil umma, a cikin al'umma. Kuma sharrin ya faru, kuma sharri ya faru. Da ka dube da al'umma take rayuwa a yau, kai karan kanka da kanka ba ma sai an gaya maka ba, ka san cewa sharri ya faru. Abubuwan sharrin ga su nan, ba za inda za a ce ka ƙirga su ba za ka iya ba saboda yawansu.
Yace to bayan waɗannan ƙarnoni uku da aka fifita, yahduthu sharru fil umma, sharri zai faru cikin al'umma, kuma wa takthurul bid'u, bidi'o'i za su yawaita. Tabbi, sharri gashi ya yawaita ƙwarai, bidi'o'i su ma ga sun yawaita, bidi'a kan bidi'a, bidi'a kan bidi'a, bidi'a kan bidi'a, bidi'a kan bidi'a, ga su nan sun shigo daban-daban. A aure bidi'a, a suna bidi'a, a saukan karatun Alƙur'ani bidi'a, a mu'amaloli bidi'a. An shigo da bidi'o'i daban-daban, an ƙirƙiro su. Kuma dama Annabi ya ce duk wanda ya rayu daga cikin ku fasa ya ikhtilafan kathira, Annabi ce zai ga saɓani mai yawa. Za ga sabbin abubuwa da babu su cikin addini an shigo da su cikin addini, an mai da su addini. Ga irin su maulidi, ga irin su baya wancan maulidin farkon ma an sake kirkiro wasu daban-daban. Da can akan ce maulidin Annabi ake yi, da shi maulidin Annabin ma ba shi da tushe balle makama, babu wani littafi na addini da ya kawo shi, ƙirƙiro shi aka yi. To shi ma na annabin da aka ƙirƙiro yanzu kuma an sake ƙirƙiro na shehunai, bayan na shehunan kuma an sake kai a cikin maulidi kawai. Ka ɗauki maulidi kawai, in ka ga abubuwan da aka shigo da su ma bayan bidi'ar farkon, an shigo da wasu bidi'o'i ma a cikin bidi'ar farko ɗin. Yau yawo ake da 'ya'ya mata ana rawa, yawo ake da keke napep, a ɗora janareto a kai, a ɗora sifika, a uniform, a gauraye maza da mata, mata su ci kwalliya, maza su ci kwalliya, ana tafiya ana rawa, ana zaga gari, ana zare ido, ana hauka, ana tsalle, duk babu abin da ba a yi. Duk wannan bidi'a ce. Kaga Annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam, dama mai gaskiya ne. Kaga a zamanin sahabbai duk ba a san wannan ba, a zamanin sahabbai ba san wannan bidi'a ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'in ba su yi ba. Wa'anda suke riko da addini, hakikanin riko da addini, ba su taɓa yin maulidi ba. To dama Annabi ya ce bayan wa'annan ƙarnoni guda uku ɗin sharri zai faru a cikin al'umma, kuma bidi'o'i za su yawaita. Yanzu bayan maulidi ka dubi auren rakinmu, yanzu abin da aka ƙirƙiro a aure kawai na bidi'a nawa ne? Akwai ƙauyawa dai, akwai Larabawa a Arabian night, akwai Father's Day, akwai Mother's Night, akwai Yoruba menene menene menene, gashi nan ƙirƙire-ƙirƙire daban-daban na fitsara irin wanda kafirai suke yi. Ga buɗan kai, aje ana wangale baki a cikin mutane, miji ya saka wa mata abinci a baki, mata ta saka miji abinci a baki a gaban mutane. Sa'annan a zo a dinga taɓa jikin mata, ta taɓa jikin miji, namiji ma ya taɓa jikin amaryar shi wannan wawan, don wawa ne, wai ana masa manni. Duk wannan bidiyoyi da aka kirkiro su, kaga sharrin da Annabi yake faɗuwa zai faɗa zai faru kenan, kuma gashi yana ta faru. Yau idan kai aka akan wannan bidiyar ma, in kai wasa, in kana neman wata budurwa za ku yi aure da ita, in ka ce ba za ka yi ba, sai ma auren ku ya rubu. Saboda in kai ba za ka yi da wannan ba, to ita ba ta yi. Kwanaki can na ga wata yarinya